Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 26. Ta ce dama maganar abinci ce, ban san me za a yi ba, kuma ga dare yana neman yi. Ya ɗan gyaɗa kansa ya ce eh ina sane, amma ba sai kin wahalar da kanki ba, zan nemo mana abin da za mu ci. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke tare da gyaɗa masa kai, ta ce okay babu damuwa. Daga haka ya tashi ya sake fita gida, ita kuma ta koma ta ɗan kwanta, tana duba wani littafin addu'o'i. Bai jima da fita gidan ba sosai, sai ga Iyami ta yi sallama. Da sauri Aya ta tashi zaune tana kallon ƙofar ta kafin Iyami ta shigo. Sai da ta fara zuwa suka gaisa da Iya da wasu fiyu cikin matan gidan da suke hada-hadar ɗaura sanwar dare, sannan ta yi sallama ƙofar ɗakin. Sai kuma ta tsaya saboda bata sani ba ko Ayar ba ita kaɗai bace ba. Aya ta amsa mata ta ce Iyami ki shigo baya nan fa. Iyami ta ce to. Ta sake yin sallama ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo ɗauke da kwanukanta da ta ɗaure a cikin scarf. Aya sai murmushi take yi tana mata sannu da zuwa. Iyami ta amsa tare da ajiye mata kwanona ta ce shalele ga abinci nan na kawo maku. Ina ta sauri da addar Allah ya sa baki takura kanki ba dama kice za ki yi aiki. Aya ta murmushi ta ce nagode Iyami, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma yanzu ne ya fita ya ce ba sai na yi girki ba. Iyami ta ce a to ai hakan yayi kuma ya kyauta da bai bari kin wahala ba. To ni zan koma dama abincin na taho kawo maki bari na yi hanzarin tafiya kada almuru ya shiga. Aya ta gyaɗa kanta tana murmushi ta ce nagode Iyami. Iyami ta tashi tana cewa to sai kin zo ko gobe. Aya ta ce i insha Allah. Iyami ta ce Allah ya kai mu. Har bakin ƙofar gida ta rako Iyami sai ta tsaya daga ciki. Iyami kuma ta fita gidan suka yi sallama. Kafin Aya ta koma tana tafiya a hankali, matan gidan da ba a raba su da sana'ar tsegumi suka bi ta da kallo, ganinta da ciki ga kyawun da ta ƙaro da wani irin wayewa da ba za ka taɓa cewa haihuwar garin bace ba har ta shige. Su kuma suka ci gaba da gulmar abin da ke faruwa. A nan Asabe yake tsegunta masa ai tare da Ahmadu suka zo, dama can ya ɗauke matarsa sun tafi inda yake aiki ne. Kowa sai mamaki yake yi cikinsu har sanda Inna Lare ta fito ta fara kici-kicin ɗaura abincin dare. Sannan suka ɗan saurara sai kuma aka fara yar mata magana akan tafiyar da Ahmadu ya da Aya. Ita dai bata tanka su ba saboda Uwaliya ta bata shawarar duk abin da za a yi kada ta nuna ta damu har ya janyo wani ya zargin akwai abin da take shiryawa. Washe gari kasancewar ya faɗa mata ta je gida ta kwana. Tun safe Aya ta gama shiryawa ko wanka bata iya yi ba saboda yanayin banɗakin gidan da ɗokin tafiyar da take. Ta bari sai ta je gidan Iyami sannan ta yi. Da yake baya nan tana gama shirinta ta ɗauki jakar kayanta. Tana fitowa ta ja ƙofar ɗakin ta kulle sannan ta wuce da niyyar zuwa ta fara gaisar da Iya. Tana yin sallama ƙofar ɗakin. Iya ta amsa mata. Ta ɗaga labulen ta shigo a hankali sai ta tarar da shi kwance gadon Iya kamar yadda ya saba. Sai dai ba bacci yake ba, yana dai kwance ne. Hannunsa riƙe da wayarsa yana operator. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe ta. Iya ta amsa ba tare da ta tambaye ta wace ce ba. Ko dan ganinsa ne ya sa hakan oho. Da za ta tafi kau sai ta yi masa sallama kafin ta miƙa masa key ɗin ɗakin su sannan ta fita. Tasowa ya da ɗan hanzari ya biyo ta ba tare da ya ce da Iya komai ba. Kamar wani jakariyarta sai da ya rako ta ƙofar gidansu. Har za ta shiga ta ɗan waigo ta ce baka ji ba. Kallonta ya tsaya yana mamakin yadda duk sanda za ta yi magana da shi ba ta taɓa kiran sunansa ko ta ce yaya kamar yadda ta saba da can ba. Ya ce A hankali ta ce don Allah dama ina son zuwa na gaisar da babu uwa ne da sauran maƙota ne. A hankali ya gyaɗa kansa ya ce okay babu matsala ki gaida su Iyami. Ta ce thank you sannan ta juya ta yi ciki. Sai da ya ga shigar ta gidan Iyami kafin ya koma. Ita kuma ta yi sallama ta shiga gidan. Iyami na jin maganar ta ta fito. Tana mata sannu da zuwa tare da karɓar jakar kayanta. Ta riƙo hannunta suka shiga ciki sai da ta zauna sannan ta gaishe da Iyami. Ta amsa mata da kulawa tana tambayar ta jiki. Aya ta kasa amsa saboda wani irin kunya da ya kama ta. Umminta da bata gani ba ta tambaya. Iyami ta ce ai ko umminki ta tafi can Haji Kam gyaro igamarta. Da rashin fahimta Aya ta tsaya kallon Iyami kafin ta ce igama kuma Iyami tafiya za ta sake yi? Iyami ta sauke wani ajiyar zuciya kafin ta ce to ni ma dai haka ta ce min tana son komawa Saudiya da zaman da take nan ana ganin kamar ta ƙi yin aure har yau ana maganar shi yasa ni ma ban hana ta ba. Aya ta girgiza kanta a hankali ta ce amma Iyami maimakon ki bata shawarar ta yi auren sai ki biye mata akan zancen gyaran igama gaskiya ni dai bana goyon bayan ta koma. Iyami ta ɗan shiru tana tunanin kafin a hankali ta ce to tunda tana son komawar me yasa zan hana ta? Aya da har hawaye sun fara sakowa fuskarta cikin kuka ta ce ni dai gaskiya Iyami baki kyauta min ba.
Da kika barta ta fara shirin tafiya. Fi sabilillahi, duk duniya kin san ke kaɗai za ki iya hana ta tafiyar nan, amma sai kuma ki goya mata baya. Ta ƙare maganar tana sake fashewa da kuka. Rarrashinta Iyami ta fara, amma Aya ta yi zuciya. Ta tashi da ƙyar ta shige ɗaki ta kwanciyarta. Tana cewa, "Ni ki rabu da ni, babu ruwana da ke dama. Kada ki sake mu magana har na tafi." Tunda ta shiga ɗakin ta ci kukan tare sai da ta gode wa Allah. Daga nan kuma ta koma tunanin rayuwarsu. Tun daga tasowarta har zuwa yau, a haka wani irin wahalallen bacci ya ɗauke ta. Cike da mafarkai irin tunanin da ta yi kafin ta yi baccin. Ba ita ta farka ba sai da ta fara jiyo maganar umminta sama-sama. Ta buɗe idanunta a hankali sai ta ga ummin a cikin ɗakinta ta shigo tana kallon ta. Tashi Aya ta zauna, fuskar ta babu fara'a sam, ta gaishe ta. Ummi ta amsa tana tambayar ta mutanen gidansu. Aya ta amsa tana tashi ta fita. Da kallon Ummi ta bi ta, ganin a irin yanayin da ta mata magana. Sai jikinta ya bata kamar wani abu na faruwa. Aya tana fitowa ruwan zafi ta tambayi Iyami. Iyami ta ce, "Me zaki da ruwan zafi, Shalele?" Aya ta ce, "Ban yi wanka ba na fito gida." Iyami ta ce, "Ai kuwa ba za a rasa ba ina ji. Idan ma babu sai na sa maki a hita yanzu." Aya ta gyaɗa kai ta samu guri ta zauna, fuskar ta har sannan babu walwala. Ruwa Iyami ta sa mata sanda ya zafi ta haɗa ta kai mata banɗaki. Sannan ta dawo ta ce, "Shalele, ga ruwan can na kai maki banɗaki." Aya ta amsa sannan ta cire kayanta ta tashi ta fita. Fitowa Ummi da kamar tana jiran ta tashi ta yi, ta nemi guri ta zauna tana kallon Iyami ta ce, "Iyami, wai me yake faruwa ne? Shin kun yi maganar tafiyata da ita ne?" Iyami ta ce, "I, mun fara maganar dai." Ummi ta rumtse ido cikin damuwa ta ce, "Amma Iyami, me yasa ki zaki sanar mata yanzu?" Iyami ta ce, "To da sai a bari har sai ta kin tashi tafiya ta ji maganar daga sama." Ummi ta ce, "Amma Iyami, kin san fa za ta nuna maganar bai mata daɗi ba, kuma tun yanzu gashi nan ta fara nuna alamar ba ta so ɗan, har ta fara fushi." Iyami ta ce, "To ni dai ban san me kike nufi ba da ba kya son ta san da zancen nan. Ba dai kin yi shirin tafiyar ki ba, sai ki san yadda za ki yi ki rarrashe ta kuma." Daga nan ta ɗauke kai ta ki sake yin magana. Aya fa sosai ta ɗauki al'amarin da zafi. Dama ga attitude na masu ciki da suke sa mata saurin fushi da jin babu daɗi ko yaya aka yi mata abin. A nan fushin da take ciki ya ƙaru. Gabaki ɗaya tun da ta fito wanka ta ƙi magana da dukkaninsu. Har Iyami ta kawo mata abinci ta ci. Haka suka yi ne babu bare mm. Da magariba bayan ta idar da sallah, ganin kamar Ummi tana son yin magana da ita, ta tashi ta ɗauki hijab ɗinta, fuska babu walwala ta ce, "Iyami, zan je gidan Baba Uwani mu gaisa." Iyami ta kalle ta, ta kalli umminta ta ce, "To amma kin sanar da mai gidan ne?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Mm, shi ya ce na je." Iyami ta gyaɗa mata kai ta ce, "Kuma tun ɗazu baki je ba sai yanzu da dare." Aya ta ce, "I, yanzu zai fi sirri ne shi ya sanya." Daga haka bata jira ɗaya daga cikin su ya magana ba. Ta fita tana cewa, "Sai na dawo." Rasa mai umminta za ta ce tai, don tunda Aya ta shiru haka kawai damuwa. Tunda Aya ta fita bata dawo ba sai past 9. Duk inda ta shiga bata zauna ba, suna gaisawa take yin sallama ta tafi. Amma tunda ta shiga gidan Uwani, bayan sun gaisa ta nemi guri ta yi zamanta suka sha fira. Sai da ta fara jin idanunta sun yi nauyi kafin ta mata sallama ta taho. Sannan ta shigo gida ta yi sallama. Zaune ta iske su Iyami suna jiran dawowarta. Iyami ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, "Kin dawo?" Aya ta ce, "Mm," tana gaishe su. Iyami ta ce, "Muna amsawa. Shalele, zauna ki yi magana da umminki." Kallon Iyami ta idanunta suna ciccigowa da ƙwalla ta ce, "Ni ba ni da abin cewa Iyami, tunda kin yarda ta tafi babu damuwa, Allah ya tsare hanya ya kai su lafiya." Daga haka ta wuce ɗaki ta fara cire kayanta, tana gamawa ce kwanciyarta. Duk yanda Ummi da Iyami suka so yi mata magana ta nuna masa babu komai, ita bata damu ba akan maganar, kuma hakan ba wai yana nuna cewa ta dawo daidai ba ne. Fuskar ta kawai zaka kalla ka san bata yi na'am da al'amarin ba. Ta dai amsa ne akan babu yadda za ta yi. Haka gari ya waye suka yini bata yi magana ba. Tun gaisuwar da ta yi masu ta ja bakinta ta yi shiru. Da sun ɗauko mata maganar kuma sai ta yi murmushi kawai ta ƙi cewa komai. Sanda Iyami ta gaji da kallon su ne ta tashi ta fita ta bar musu gidan. Dan ita kanta al'amarin Aya ya sa sam ta rasa na yi. Haka ita kanta Ummi sosai jikinta ya sanyi. Lokacin suna zaune shiru ta kalli Aya tana sauke nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Aya, na fuskanci ba kya son maganar nan sam. Kawai dai kina gwada mana babu komai ne saboda hankalinmu ya kwanta. Amma babu komai, na yarda zan ɗauki asarar duk kuɗin da na kashe, na fasa tafiyar tunda ba kya so." Daga haka ta tashi za ta shige ɗaki.
Aya ta yi saurin riƙo hannunta tana ƙoƙarin mayar da hawayenta ta ce, "Ni ban ce kada ki tafi ba, amma Ummi, da wannan zuwan da zaki, ki zauna ƙasar da ba taki ba, ba ki da dangi ko mutum ɗaya a can. Me yasa ba za ki haƙura ki zauna tare da mu ba? Me yasa ba za ki manta da komai ba ki yi aure? Ko hakan zai sa a daina zagi da zargin ki?" A hankali ta sake nisawa kafin ta ce, "Amma tunda kina son komawa babu damuwa, ki je ɗin ko don kadarorinki da kika salwantar wajen gyara takardun zamanki a can ɗin. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Ummi ta kalle ta jikinta a sanye ta ce, "Na san dama ba za ku fahimce ni ba, amma zaman da nake a nan sam ba na jin daɗin sa. Ba na jin daɗin sa ne Aya. Kawai na danne ne saboda ku, maganar aure kwata-kwata ba ta gabana a yanzu. Tun bayan da na rasa mahaifinki na tabbatar duk duniya shine mutum ɗaya da ya so ni saboda Allah. Kuma tun da na rasa sa na tabbatar ba zan daɗe ba zan taɓa samun makamancinsa ba. Wannan dalilin ya sanya na sa wa zuciyata haƙuri, na kuma yanke ba zan sake auren kowa ba. Matuƙar ba shine ya dawo gare ni ba, to na haƙura kenan. Zan ƙare rayuwata ina mai jiran lokacin da Allah ya tsara zai ɗauki raina na koma gare sa. Tunda dai na samu ke ɗin kin yi aure kuma kina zaune da mijinki lafiya, ni wannan ma ya ishe ni. Wallahi na gode wa Allah da wannan baiwar tasa gare mu. Ina fatan Allah ya dawwamar da ku cikin amincinsa da yardarsa. Insha Allahu ko da a ce na tafi zan dinga kiran ku a waya muna magana. Idan na samu lokaci kuma zan zo na duba ku. Daga nan har sanda zan ga 'yan jikokina." Take maganganunta suka sa jikin Aya yin sanyi. Ta shiga bawa Ummin ta haƙuri, ita ma tana bata akan hukuncin da ta yanke. Kafin wani lokaci sai ga sun dawo daidai suna fira. Har sanda Iyami ta dawo gidan ta tarar da su, cike da mamaki ta dinga kallon su, sai dai ranta yayi fari ƙar, ganin kamar ba su ta fita ta bari suna fushi ba. Da dare lokacin Amadu ya fito cikin shirinsa zai fita ya je ya taho da Aya. Inna Larai da bata jima da dawowa gidan daga gurin Uwaliya ba, ta fito kamar an cillo ta tana kiransa. Ya amsa gabansa na ɗan faɗuwa sai ya tsaya yana jiran ya ji me za ta ce masa. Tana kallon sa tun daga sama to down, ganin ya ci gayu cikin farin yadi sai ƙamshi yake zubawa ta ce, "Fita za ka yi ne?" Ya ce, "I." Inna ta ce, "To zo, magana nake son yi da kai." Sai da ya ɗan kalle ta kafin ya amsa mata tare da biyo ta zuwa cikin ɗakin. Gurin zama ta nuna masa ya zauna kaɗan domin yana sauri ne ya je ya dawo saboda gobe Mando kuma da wuri yake so su wuce Kano. Kamar Inna Larai ta shiga zuciyarsa ta ce, "Akan maganar komawarka ne can gurin aiki. Dama nake son ji. Taron za ku tafi da ita?" Duk da bata ambaci sunan Aya ba ya gane ita take nufi. Ya ɗan sauke numfashi kaɗan kafin ya ce, "I inna." Inna Larai ta girgiza masa kai tana ɗaure fuska ta ce, "A'a, ba za ka ɗauke ta ku tafi ba. Kai dai ka yi shirin tafiyar ka ka wuce, ita kuma ka bar ta nan ta zauna da mu. Idan ya so sai kana zuwa ƙarshen mako kamar yadda ka saba da." Ya ce, "Amma inna." Da sauri Inna Larai ta ɗaga masa hannu fuskar ta ɗaure ta ce, "Wannan umarni na ne nima tunda ina da haƙƙin zartarwa. Na ce maka ka tafi ka bar ta ita a nan. Idan kuma ban isa ba ne to sai na je." Ya gina mata kai jikinsa a sanyaye yana sauke ajiyar zuciya ce, "Shikenan inna." Ta masa wani kallo kafin ta ɗan gyara yanayin fuskar ta ce, "To ya maganar kuɗin mutane da na sanar maka? Na ji baka sake cewa komai ba tun 10,000 da ka bani." A hankali ya ɗan gyaɗa kansa ya ce, "I zan baki insha Allah kafin na tafi." Ta ce, "To shikenan babu komai, Allah ya maka albarka." Ya amsa tare da fita. Tun da ya fito gidan yake tunanin yanda zai iya tafiya ya bar Aya. In fact shi akan kansa da buƙatarsa ji yake babu yanda za a iya tafiya har kwana 5 ba tare da ita ba. Umarnin da zuciyar take bashi yake sauraro duk da yana jin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Yana fitowa gidan suka haɗu da Baba Wada. Ya kalle sa har ya wuce sai kuma baban ya kira sa. "Ahmadu." Ahmadu ya juya tare da amsa. Baba Wada yana sake kallon sa da idanun basira ya ce, "Ina za ka je yanzu?" Ahmadu yana ɗan rage tsayinsa ya ce, "Baba, zan je ne na taho da Aya ne." Baba Wada ya ce, "To ba ta nan dama?" Ahmadu ya ce, "I, tun jiya na ce ta je ta kwana can gidansu." Baba Wada ya gyaɗa masa kai ya ce, "To babu laifi, ka kyauta. Gara ka yi hanzari kam tun da goben za ku wuce." A hankali Ahmadu ya gyaɗa masa kai kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ɗan ɗago cikin damuwa ce, "Amma baba, Inna ta ce na bar ta nan na tafi na dinga zuwa." Baba Wada ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Akan wani dalili za ka bar matarka ka tafi kai kaɗai? Can ɗin kana da wata matar ne?" Ya shiru yana kallon ƙasa. Baba Wada ya ce, "Zancen banza kenan. Ka je yanzun nan ka taho da matarka ku yi shirin komawa. Zan ga wanda zai hana ku tafiya." Daga haka ya juya ya tafiyarsa yana mita. Ahmadu ya miƙe tare da bin bayan baban nasa da kallo, fuskarsa tana sakewa yana jin kamar zai doka tsalle da murna. Daga nan bai tsaya ba shi ma ya kama hanyar zuwa gidan Iyami, sai dai ba da niyyar taho da Aya ba, da niyyar zuwa ya gaisar da su ya kuma sanar mata tafiyar su gobe babu fashi.
Sai kuma ya bar ta can ta sake kwana, idan ya zo sai su biya ta can ɗin su ɗauke ta da safen su wuce. Tunda ya je ya sanar mata kuwa cikin murna ta yi masa godiya. Sai dai bai sanar da ita dalilinsa na sake barinta ta kwana ba. Ita ma kuma bata damu da sanin dalilin nasa na canza shawara ba. Daren na haka suka raba shi suna fira da iya da Iyami kafin suka kwanta bacci. A can gidan su Amadu kuwa, ko da Baba Wada ya shiga a daren bai ce da Inna Larai cikanki ba. Ya mata irin na wancan karan ya nemi gurin kwanciyarsa. Ita kuma tana zaune tana jiran sanda Amadu zai shigo ta karɓi 'yan canjinta. Ba ita ta yi bacci ba har sai da ya shigo tare da bata kuɗin da ta nema a gurinsa. Ya mata sallama ya nufi ɗakin su ya buɗe. Tunda ya shiga ya kwanta ke fatan ganin wayewar gari lafiya. Ya tattara ya ɗauke matarsa su bar garin. Daren ranar bai iya samun cikakken bacci ba. A salatin farko a kunnensa aka yi kira. Ya sa ruwa a hita yana yin zafi ya fita yi wanka. Bai fita masallaci ba sai da ya gama shirinsa. Bayan an idar da sallah ya tafi gidan direba ɗin da ya kai su wancan tafiyar ya magana da shi. Daga can sannan ya dawo gida ya ƙarasa shirinsa. Ƙarfe 6 mai taxi ɗin ya iso ya fitar da kayan su ya sa a mota. Sannan ya koma ya sallama da iya kafin ya ajiye mata kuɗi ya fito cikin ɗan hanzari. Iya na yi masa adda ya fita gidan suka wuce ɗauko aya. Ta masu.